Bari ba mu misalin mummunan shawara. Yanzu abin da ya faru a ƙasar nan na magana aikin hajji. Ai kaga dai zama aka yi aka meeting ko? Aka zauna aka yi meeting. Aka samu masu ba da mummunan shawara suka ba shugaban ƙasa mummunan shawara, sai aka mai da aikin hajji naira miliyan 8,250,000. Kaga wannan ai mummunan shawara ce. Domin wannan mai da aikin hajji miliyan 8 wato faɗa da musulunci ne a kaikaice, musamman a gwamnatin da aka yi tallata da sunan musulunci. Aka ce Muslim Muslim, tsammanin musulmi su samu sauƙi. Babu inda musulmi ke amfana da gwamnati da ya wuce aikin hajji. Mu kuma aikin hajji a wurin mu musulmi, aikin hajji rukuni ne, duk wanda bai je aikin hajji ba yana cikin bakin ciki. Wallahi jama'a, duk shekara, tunda ni ban taɓa aikin hajji ba, duk shekara aikin hajji in ya zo cike nake da bakin ciki, sai idan na ga ya wuce in haƙura in sake sa niyyar bari. Saboda aikin hajji ba wasa ba ne, cewa aka yi wanda ya hajji lafiyayya guda ɗaya bai da sakamako sai aljanna. Maganar wasa ake yi? Amma a ce bayan Allah suna zuwa aikin hajji ibada, ibadatan ba, ku taru ku ce kun ba da shawara an maida shi naira miliyan 8. Waɗanda suka riga sun yi deposit shine miliyan 6,600,000. Kaga babu hankali cikin nan wurin. Waɗanda suka ba da wannan shawara ba su kyauta ba. Kuma wannan alama ce cewa nan gaba ba za ku ci zaɓe ba. Domin wallahi muna gaya muku a fili, ba mu ma ɓoye ba. Idan shekarar zaɓe ta tsaya, kakar zaɓe ta tsaya, za mu ce kada a zaɓe ku, faɗa kuke da musulunci. Haka za mu faɗa mutane, kuma faɗa kuke da musulunci. Don mu aikin hajji na da mahimmanci a wurin mu musulmi. Kuma waɗanda suka ba da wannan shawara gwamnoni ne, ministoci ne, ‘yan nahakan ne, ko daga ina suka kullo, ba shawarar ƙwarai suka ba da, kuma su taimaka shugaban ƙasa ba. Ko ba wane ne, ba a yi abin da ya dace ba. Shi yasa kaga hatta malamai manya na ƙasa tun ransu ya ba cikin wannan magana. Yanzu wanda ya riga ba da miliyan 6 ko miliyan 4, aka zo aka ce sai ya ci ko miliyan 1,800,000, me zai sai da ya cika? Yanzu aka yi da mutanen da sun ce sun fasa zuwa aikin hajji, ya fi ƙarfinsu. Sun fasa saboda ba su yi tsammanin a ɗirka musu kuɗi haka ba. Wallahi in ba ka da mashawarta na ƙwarai kana shugabanci, ko a ina ne ba za ka yi nasara ba. Shi yasa ka roƙi Allah ya haɗa ka da mashawartan ƙwarai, ba waɗanda za su baka mummunan shawara ba. Bai yiwuwa a ce Jonathan Arni bai ba musulmi ne ba, aka ce masa an ƙara kuɗin aikin hajji. Ya tambayi wanda suka ba shi shawara cewa wurin ya ƙara nisa ne, aka ce a'a, ya ce to a bashi yadda. Yanzu a nan wajen ban ce a duka rayuwa ba, a wurin aikin hajji Jonathan ya fi mana Tinubu. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kuma ran ba a ɓace yake. Duk musulmi mai kishi ya san mahimmancin aikin hajji, ya san mahimmancin azumi, ya san mahimmancin kalmar shahada, ya san mahimmancin zakka. Waɗannan rukunai guda biyar duk musulmin ƙwarai ya san mahimmancin su. Ya san mahimmancin su. Kuma daga cikin abin da aka yi a satin da ba, wai inda za a kula da almajirai, na aka je aka ɗauko tsohon soja aka ba. Duk ƙasar nan ba malamin da zai kula da makarantar Qur'ani? Karatun Qur'ani ma sai mun ƙwace mana. Shi ma ba za a nemi wani almajiri da ya san darajar almajirai a bashi ba? In dai aiki ake so a yi. Wasu irin mashawarta kuke da su ne? In kun yi abun ƙwarai za mu faɗi, in kun yi tsiya kun tsula tsiya wallahi za mu faɗi. Wannan ita ce gaskiyar magana, musamman aikin hajjin nan. Wallahi ku sani al'umma sun fusata ne. Al'umma sun fusata ne. Aikin haji in ka je nawa ake biyan ka? Kuɗi ake raba wa mutane? Ibada ce ba ke zuwa. In banda Allah ya wajabta mana, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ko nan ka tsaya, Allah ta'ala ce walin nasi, walillahi ala nasi hajjul baiti. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin sa sau ɗaya a rayuwa, sai ya ce man istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu damar zuwa. Yau an waye gari damar zuwa kuna ƙoƙari ku hana. Nawa nawa ake samu a aikin haji? Ya kamata in dai akwai inda za a taimaki al'umma. Mafi yawan mutane sun zaɓe ku ne da sunan musulmi musulmi. Haka aka gaya masu. Kuma suka haƙura suka zaɓe ku. To tunda mutane sun zaɓe ku da sunan musulmi musulmi, ku zo ku tadda aikin hajji bai wuce miliyan 4 ba da ɗan motsi, ku ninka shi. Kuma tun ba ku shekara ba bisa kujera. To kaga ƙarshe dai Ko dai mu ce a wancan shekara 2027 ba za a zaɓe ku ba, ko mu fara addu'a Allah ya kawo in dai za ku hana mu zuwa aikin haji. Sai mu ta addu'a Allah ya kawo muku sanadi ku tafi. Allah ya kawo wani sanadi ku tafi. Ko wani iri ne shi Allah ya san shi. Ke kuma ya halatta bakin mu ne mu yi addu'a. Yawa wanda zai hana mu addini, mu da ba mu cika damuwa da kai ba, dan ka cuce mu abinci ko ka cuce mu kuɗi da sauransu, amma kana taɓa addinin mu ba mu gani ka da mutunci. Saboda wannan taɓa addini ne kuma cin mutuncin addini, ko ba a kyauta ba. Wanda yake da ta cewa zai iya ba da shawara ta ƙwarai a saurare shi, a ba su shawara, a gaya musu cewa wannan abin da kuka yi akwai cutar da musulunci a ciki, akwai faɗa da musulunci, kuma ba ku da mashawartar ƙwarai akalla a nan gefe. Ba haka ya kamata. Yanzu in ban da imani da Allah, ai sai mu daina tsammani ba za mu maka ba. Miliyan 8, a ƙirga naira miliyan 8 ɗan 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 har miliyan 8 a miƙa, kuma ƙarshe ku je ku aje mutane a wuri nesa da harami, ba haka kuke ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma rashin mashawartan ƙwarai. Allah ya ba da iko a gyara. Wannan matsala ce babba. To kaji, mu musulunci na da muhimmanci a wurin. To kaji, musulunci ba yana da daraja, bai yiwuwa a ce arni wanda ba musulmi bai fi ku tausaya ba. Jonathan shi ne ya almajiri su. Jonathan wanda ba musulmi ba. Ina tare da wani mutum ya ce shi karan kansa guda shida aka ba shi kuwan gidan ginawa a arewacin Najeriya. Kwara shida guri daban-daban. Karama ita ce ta miliyan 60. Idan Jonathan wanda ba musulmi ba zai cire miliyan 60 60, ba wai duka miliyan 60 ba, tun a wancan lokacin, kai malam ko yanzu miliyan 60 wasa ne? Tun a wancan lokacin ba, karamar ciki ita ce miliyan 60. Haka aka ba da kuɗi aka gina su a arewacin Najeriya, har guda shida, wannan ɗan kwangila guda gina. Banda wanda wasu suka gina. Amma ku sai magana, kun yi abin da ya kamata sai su mutu kuke yi. Addinin mutane yana da daraja a gurinsu. Kuma mu ba mu ce kar a ba Kirista ba, za su je Jerusalem. A yi mana subsidy a aikin haji, su ma a yi musu subsidy a wancan yawon su. Shi kenan. Mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu muna son yadda ƙasashe ke tsayawa, irin ƙasashen Indonesia da sauransu ke tsayawa al'ummarsu, mu ma a tsaya mana. A ce maka za ka biya kuɗin aikin haji kaɗan kaɗan har ka biya ka tafi. Kuma an sauƙaƙa ma zuwa aikin haji don ƙasa ta yarda cewa aikin haji ibada ne. Kai, wannan abu ne mai daɗi ba. Yawwa, an daɗe ba a yi abin da ban ji daɗin saboda irin wannan, kuma saboda alaƙarsa da musulunci. Musamman kuma wanda ya rabe da sunan musulunci. Inda ma kasuwanci yake, kuɗin zuwa China ya tashi da wannan ba da saboda kasuwanci za ka da kuɗi. Amma wanda zai je ibadar Ubangiji yana buƙatar sauƙi. Allah ya ba da iko a gyara. To don haka Allah ta'ala da ya ɗauki Maryam mahaifiyar Annabi Isa, yana son ta gyaru, yana son ta zama ta ƙwarai, wa qarana hadu salihin min ibadi, sai Allah ya gwama ta da bayinsa na ƙwarai. Idan Allah yana son bawa sai ya haɗa shi da mutane kirki. Haka Allah yake yi. Ta ta'allamu minhu alkhaira wal ilma wad din, a nan take koyan alheri, a nan take koyan ilimi da addini. To ana cikin haka wa kafalaha Zakariya. Wa kafalaha Zakariya. Sai Zakariya ya ɗauki renonta. Ai ja'alahu kafilan laha. Allah ya sanya shine wanda zai ɗauki renonta. Duk da lokacin da aka kawo ta an samu tirka-tirka. Lokacin da mahaifiyar Maryam ta ɗauko Maryam ta taho da ita, tun da baban Maryam ɗin nan shine Imrana, mutumin kirki, kuma shine limamin Banu Isra'ila, duk da an ce ba annabi ba ne, amma babban mutum ne, babban malami ne, limami ne, jagora. A ƙarƙashin sa ma akwai annabawa kamar irin su Annabi Zakariya, a lokacin duk suna ƙarƙashin sa. Yanzu baya nan da rayuwa. Ga Maryam an ɗauko ta. Yanzu ya za a yi? Sai kowa ya ce shi za a ba. Diyar malamin ku ce ni za a ba, a'a ni za a ba, sai rikici ya tashi. Daga ƙarshe aka yi tufaki a yi ƙuri'a, domin ƙuri'a ita ce raba gardama. Ƙuri'a ita ce me? Raba gardama. Sai aka ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a aka ce kowa ya ɗauki alƙalaminsa da yake rubutun littafi ya jefa. Idan ruwa ya tafi da shi, to shi ma ya kama hanya ya tafi, Allah bai zaɓe shi ba. Amma wanda ya jefa nashi ya tsaya a ruwa bai tafi ko ina ba, ruwa kuma yana tafiya amma alƙalamin ya tsaya, to shi Allah ya zaɓa. Bala zaɓin Allah.
Kowa ya jefa, ruwa ya tafi da nashi. Annabi Zakariya ya ɗauki nashi, yana jefa, sai ya tsaya cik. Ruwa na gudu, amma alƙalamin yana tsaye. Dole aka haƙura aka sallama, shi zai ɗauki Maryam. To banda wannan kuma yana da wata cancanta, wannan ɗaya kenan ba. Sai da ya gaya musu ya fi su cancanta. Ya ce shi yana auren ƙanwan mamanta. Ana gane ba? Shi Zakariya yana auren ƙanwan mahaifiyar Maryam. Kaga ita gida za ta zo kenan. Suka ce sam ba su yadda ba. Ya ce to ai ƙuri'a, aka yi ƙuri'a kuma ya kada su. Ya fi su cancanta kuma ya kada su. Shi kenan sai ya ɗauke ta. Eh, shi ya zama wa inna ma qaddara Allahu ƙauna Zakariya kafilaha, Allah ya kaddara Zakariya ya zama shine mai ɗaukar nauyinta bi sa'adatiha, saboda Allah ya sa ta rabauta. Eh, litattabisa minhu ilman jamman nafi'a, saboda ta samu daga wurinsa, ta farɗa daga wurinsa ilimi mai tarin yawa, wa amalan salihan, kuma ta samu ta koyi aikin ƙwarai a wurinsa. Wa li'annahu kana wato zawju khalatiha, shine mijin innarta. Ana ganewa ko? Kamar yadda Ibnu Ishaq ya kawo cikin wato ainihin littafin sa tarihi. Eh, a wata riwaya suka ce mijin ƴar uwarta ne. Amma wannan kaga baki, domin an nuna mahaifiyarta ba ta haihuwa. Dalilin ta ne ma ta nemi Allah ya ba ta haihuwa, ko sai ba ta haihuwa. Don aka ce ƴar uwarta, to sai dai ƴar uwarta nesa, amma in aka ce kanwan mamanta, ma'anar ta fito. To ko yaya ne dai, Allah ya damƙa ta hannun Zakariya a matsayin sa na annabin Allah, kuma a matsayin shi na wanda za ka samu ilimi, a matsayin sa na wanda za ka samu ainihin wato kyautatuwa a tare da shi. To kaga wannan. Shi Annabi Isa da Annabi Yahaya ɗan uwan juna ne, ana ce musu Ibn Akha, kamar yadda manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da ya je Isra'i da Mi'raj, da ya je sama ta ɗaya, a sama ta biyu, ya ce muna shiga sama ta biyu, fa idza ana Yahya wa Isa, kawai sai ga ni ga Yahya da Isa wanda Allah ke ban labarin su a Qur'ani, sai na gansu ido. Sai Annabi ya gansu kenan, Annabi Yahya da Annabi Isa suna sama ta biyu. Ana ganewa? Kuma su din sai Annabi ya ce wa huma ibna khali, su ƴaƴan inna ne, bi ma'ana da mahaifiyar Annabi Isa da mahaifiyar Annabi Yahya to ƴan uwan juna ne. Ana gano wannan, sun zama ibna khali, ƴan uwan juna ne, dangi ɗaya ne. Kuna gano wannan? Yace sai na gamu da su wato a sama ta biyu. Wannan hadisi ne sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi hukunci idan aka tashi riƙe yaro, dalili yasa yaro za a kai shi ruku. Idan ga ƴar uwan mahaifiya, Annabi yana rinjayar da abin mata. Ƴar uwan mahaifiya. Wato ita mahaifiya Allah yake da tausayi. Mace umuman Allah yake da tausayi. Ba halitta da ta tausayi mace. Ka je ka ga yaro an riƙe shi tsakani ga Allah. To ɗan uwan uba ba lalle ba ne ya riƙe ƴaƴan ɗan uwansa tsakani ga Allah. Amma ɗan uwan uwa to ita ce za ta yi riko na lallai wannan nata, saboda su haka Allah ya su. Ɗan uwan uba ana iya samun wanda ya shafi addini ya ƙoshi. Yana kallon abin ta fuska addini, ba ta fuskar wahala ba. Ka san idan kana kallon abin ta fuska addini, farko abin da zaka hararo, yanzu inda ni ne na mutu, ƴaƴana aka kai su gurin wani, ya nake so ya nake so? To yadda nake so ne wasu in ban da rai, ni ma haka zan faɗa shi tunda ba da rai. An gane magana? To amma mutum da ke kallon abin da wannan zawiya, mutum nawa ne? Don haka mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi danka ya wace hannun wato innata inda take can wajen abin da kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam qada fi Amara bint Hamza. Akwai wata Amara, ana ce mata Amara, ai wajen Hamza lokacin.